Ƙasar Iran, rundunar sojan Iran ta kai wani mummunan hari, wani ƙazamin hari a kusa da birnin Beersheba, a wani wuri da ake ce ma Ramat Hovav Industrial Area. Wato an ce akwai aƙalla masana'antu guda 40 a wannan wurin. Ƙazamin hari ya yi muni ƙwarai da gaske, wanda Jamhuriyar Musulunci da Iran ta ce ta kai harin ne akan wani masana'anta ko kamfani da ke sarraka chemicals, wato sinadarai da ake amfani da shi wurin tace ruwan sha, da ake amfani da shi a yin magunguna na asibiti, ana amfani da shi kai abubuwa dai da yawa dai. Chemical plant ne wanda ta kai hari. Ta ce gaba ɗaya ƙasar Isra'ila ta dogara ne da wannan kamfanin wurin samar da wa'innan chemicals ɗin. Ta kai mai hari, ta ce kuma za ta ci gaba da kai mu wuraren hare-hare don mai da martani ga ƙasar Isra'ila akan harin da ta kai akan kamfanin ƙarfe da ke Isfahan guda ɗaya, akwai kuma wanda yake yankin Khuzestan a nan ƙasar Iran ɗin. Ta ce ba sassautawa, za su ci gaba da aiki. Gidan talabijin na Al Jazeera ya ɗauko wannan labarin, na ɗauko na sa muku. Al Jazeera ya ɗauko labarin, TRT ma sun ɗauko, sannan gidan talabijin na MSNBC na Amurka shi ma ya ɗauko wannan labarin, Al Mayadeen da Press TV duk sun ɗauko. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sayar da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Kafan mu ta Mamu Yusuf Bamalli ba ta goyon bayan ta'addanci ko taimaka ma ta'addanci. Mu zaman lafiya muke so, ba ma mu san yaƙi. A koda yaushe zaman lafiya muke so, a zauna lafiya. Allah ya kawo ƙarshen wannan yaƙin. Na gode. Jaridan The Guardian, babban jarida a ƙasar Birtaniya, ta yi sharhin cewa ta samu bayani cikakke, shugaba Trump na Amurka yana tantama ko shakku a kan tura sojoji ƙasar Iran don mamaye yankin tsibirin Kharg Island mai arzikin man fetur. Wato wai shugaba Trump, a bayanin da ita jaridar The Guardian ta yi, yana shakku ko yana duba yiwuwan abin akwai fa hatsari a ciki, saboda irin matsala da dakarun Amurka suka shiga a ƙasar Vietnam da matsalan da suka shiga a ƙasar Afghanistan da ƙasar Iraki, wanda masana harkokin tsaro a fadan Amurka suna gaya ma shugaba Trump cewa Iraki da Afghanistan da Vietnam ba su fa kai ƙarfin Iraki ba, ta sama, ta ƙasa, ta ruwa, amma kuma aka kwantar da sojojin Amurka da dama suka bakunci kiyama. Duk daga ƙarshe yau Amurkan ba ita ke da Iraki ba, ba ita ke da Afghanistan ba, ba ita ke da Vietnam ba. Wato yana tunani ƙwarai da gaske akan al'amarin, wanda su jaridan The Guardian suke cewa da dama daga cikin jagororin Amurka, irin mataimakin shugaban ƙasa JD Vance da wasu manyan sakatarori a gwamnatin Amurkan, ba su yadda da a tura sojojin ba, saboda suna ganin fa in aka tura sojojin nan shine kunya na ƙarshe. In har Amurka ta kasa ƙwace Kharg Island, to kunya na ƙarshe da Amurka za ta ji a duniya shine in ta ƙwace shi kenan. Amma an fa ta kasa ƙwacewa, to an samu matsala. Martaba da kima da daraja na Amurka ya watse a duniya, kuma babu yanda za a yi da ƙasar Iran ta ƙare. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da muna sai da data mai ara, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba shugaban Amurka? Ga dai abin da jaridan The Guardian na